أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurarenmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i ga almajirai waɗanda suke yi wa mutane aiki ko kana yin rukiya. Kuma ko kai ba almajiri ba ne, kai ma za ka yi amfani da shi don neman kariya daga sharrin jinnu da sauransu, sharrin iska. Amma musamman waɗanda suke almajirai, waɗanda suke yawan taimakawa mutane wajen yi masu maganin jinnu ko wani ruƙiya, domin akwai wani lokaci idan ka yi aiki ka taimaka ma wani a ɓangaren iska, iska ne zai ya dawo gare ka ko ya dawo kan 'ya'yanka. Amma idan kana neman tsari daga haka, ka yi wannan sirrin. Kuma in dai kana da iska a jikinka yana damunka, kai ma za ka iya aikata wannan sirrin. Wannan sirrin dafa'i ne na iska mai ƙarfin gaske, kuma ba shi da wani wahala, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun lemun tsami, lemun tsami guda 11, lemun tsami guda 11 wanda suka yi ja, shi ake samuwa guda 11. Idan ka samu wannan lemun, sai ka ɗiba guda shida daga cikin wannan lemukar, ka ɗiba guda shida a ciki, sai ka yanka su, sai ka matse ruwan a cikin wani kofi, sai ka matse ruwan da yake cikin lemun, sai ka matse shi a cikin wani kofi. Idan ka matse shi a cikin kofi, guda biyar inda ya rage, sai ka ajiye su a gefe. Shi ba za ka yanka su ba, ina fata ka gane. Wannan guda biyar da ya rage nan ba za ka yanka su ba, sai ka ɗan ajiye su a gefe. Na'am, sai ka rubuta Asma'ullahu husni, Asma'ullahu husni, sunayen Allah 101, shi ake rubutawa. Ana rubutawa kafa uku amma daban-daban. Ana rubutawa daga farkonsa zuwa ƙarshe, daga huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul aziz jabbar mutakabbir zuwa ƙarshe as-sabur. Idan aka gama rubutawa, ka rubuta kafa ɗaya kenan, sai ka kara maimaitawa kafa na biyu shi amma daban-daban, sai ka kara maimaitawa na uku shi ma daban. Idan ka gama yin wannan rubutun, idan ka gama yin wannan rubutun, sai ka ɗau guda ɗaya daga cikin wannan rubutu na Asma'ul Husna da aka ce a yi. Ka san aka ce za a rubuta kafa uku amma daban-daban, sai ka ɗau ɗaya daga ciki. Idan ka ɗau ɗaya daga ciki, sai ka wanke shi a cikin tukunya. Sai ka ɗau wannan lemun tsami guda shida inda ka matse a cikin kofi, sai ka raba shi biyu, sai ka juya rabi a ciki, sai ka dafa shi. Idan ka dafa shi, za ka sha shi ne da safe kafin ka ci komai. Ina fata an gane. Wannan na farko kenan. Wannan Asma'ullahi Husni na biyu, shi ma sai ka kara ɗauka shi. Idan ka sha wancan da safe, sai ka kara ɗauka shi, sai ka wanke shi a cikin tukunya, ragowar lemun tsamin sai ka juye shi a ciki, sai ka kara dafa shi ya tafasa sosai. Idan ya gama ta tafasa sosai, sai ka juye shi a cikin wata ƙwarya, sai ka je ka yi wanka da shi a gurin da yake da tsafta da daddare, amma kafin ka kwanta. Idan dare ya yi, kafin ka kwanta, sai ka je ka yi wanka da shi a wajen da ba najasa, a bigiren da ba najasa. Idan ka gama na biyu ɗin nan, na uku da daddare za ka dafa shi, amma wannan lemun tsami guda biyar da ya rage shine za ka zuba a cikin tukunya, amma ba sai ka yanka ba, ba sai ka yanka lemun tsamin ba. Yadda yake haka za ka ɗauka ka zuba su a cikin tukunya. Idan ka zuba su a cikin tukunya, sai ka zuba wannan ruwan rubutu na ukun nan. Idan ka wanke shi, sai ka zuba shi a ciki, shi ma sai ka dafa shi sosai, ka dafa shi ya tafasa sosai. Idan ya dafu, haka za ka bar shi a cikin tukunyan. Washe gari sai ka tsiyaye ruwan, sannan sai ka shanye shi kafin ka ci komai. Haka za ka yi wannan sirrin. Wancan lemun tsamin sai ka je ka binne shi, insha Allahu. Wannan lemun tsami guda biyan ake nufi, sai ka je ka binne shi wajen da yake da tsafta, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan ka samu ka aikata wannan sirrin haka, duk wanda ka yi wa aiki, ko sirrin aljani ne, ko ka cire ma mutum jinnu, ko ka yi wa mutum ruƙiya, aljanin ya fita daga gare ta ko daga gare shi, insha Allahu aljanin ba zai dawo gare ka ba. Nan ba zai dawo gare ka ba har abada, shi ya tafi kenan. Kuma idan ya kasance kana fama da jinnu, ka yi wannan sirrin, insha Allah Allah zai raba ka da shi da yardan Allah. Ko kina fama da jinnu, ki yi ƙoƙari ki aikata wannan sirrin, Allah zai raba ka da wannan, Allah zai raba ki da wannan iskar, dan alfarma wannan sunayen Allah ɗari ba ɗaya, insha Allah. Wannan sirrin yana da ƙarfi, yana da ƙarfi tasiri sosai. A yi ƙoƙari a aikata shi, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka kara tuntuɓe mu a kan WhatsApp number, ko ka tura mana saƙonka a kan comment section. Kar ka tura a WhatsApp, domin idan ka tura WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu duba shi da wuri ba. Ka tura shi a kan comment section, insha Allah za mu buɗe kuma mu karanta mu baka amsa, insha Allah. Kafin mu tafi, ina waɗanda suke bukatan bincike taurarin su? Insha Allah in dai kana buƙata, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka kira mu a WhatsApp, ko ka tura mana saƙonka a comment section. Insha Allah za mu yi maka binciken taurarinka, amma sai ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara. Da wannan shine za mu iya shiga cikin taurarinka mu bincika maka hanyoyin da ya kamata ka bi, wani sana'an da ya kamata ka bi da rayuwanka zai yi kyau, kuma da abubuwan da ya kamata ka ringa yi da wanda bai kamata ka ringa yi ba. In Allah ya so ya da taurarinka zai fito da su. Kuma Allah shi kaɗai ne masani akan al'amura bayinsa. Amma daga cikin wannan, tunda Allah ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan, daga cikin wannan kadan da Allah ya ba mu, da shi ne za mu warware wannan matsala rayuwarka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya kare mu daga sharrin mutum ko jinnu, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.